Cikin labaran za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce abin da zai mai da hankali a game da kasafin kuɗin shekarar 2024 samun tsaro da zaman lafiya a ƙasar. Jam'iyyar NNPP a jihar Kano sun shigar da ƙorafi zuwa ga ECOWAS domin a tabbatar da an musu adalci a hukuncin da za a yi a kotun ƙoli. Makarantar Raudatul Afnan and Islamic Model School ta gabatar da saukar karatun Alƙur'ani mai girma tare da yaye mahaddata da kuma karrama wasu muhimman mutane. Jami'an kwastam sun kama harsashi 975 da aka ɓoye a cikin buhunan shinkafa da aka yi fasaƙaurinsu zuwa daga ƙasashen waje. Kanun labaran kenan ku kalla, sai kuma ku biyo ni domin kallon cikakkunsu da ma wasu labaran da nake tafe da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 16 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladiya. A kasafin kuɗin shekara mai zuwa ta shekarar 2024, Bola Ahmed Tinubu ya ce babban abin da zai dage a kai shine tsaro da zaman lafiya a ƙasar. Fadar shugaban ƙasa ta ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin samar da ayyukan yi tare da farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. A jawabin da ya gabatar, Bola Tinubu ya ce za a yi wa tsarin tsaro kwaskwarima a Najeriya domin a tsare rayuka da dukiyoyin jama'a. Kundin kasafin kuɗin shekarar 2024 ya fi karkata ne zuwa ga wasu abubuwa takwas kamar yadda Ajuri Ngelale ya sanar a wata sanarwa a jiya. Daga cikinsu akwai samar da hanyar da masu hannu da jari za su kawo kuɗi domin yin kasuwanci, wanda hakan zai inganta tattalin arziki. Gwamnatin Tinubu za ta ƙara tsayawa tsayin daka wajen yaƙar talauci da zarar an amince da kasafin kuɗin na shekarar 2024 a Majalisar Tarayya. Kasafin kuɗin shekarar 2024 ya ba da ƙarfi a abin da ya shafi ci gaba da al'umma musamman ƙananan yara wanda sai da su ake ci gaba. A nan kuma tsohon shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai Alhassan Ado Doguwa ya bayyana cewa cin zaɓe ba wai yawan kaɗa ƙuri'un da aka kaɗa ba ne kawai, har da bin ƙa'idoji. Doguwa ya bayyana haka ne a ranar Laraba a gidan talabijin na Channels TV a yayin da yake mayar da martani kan cece-kucen da ake tafkawa dangane da zaɓen shekarar 2023 a jihar Kano. Ya ce zaɓuka a tsarin dimokuraɗiyya irin na Najeriya a kodayaushe suna kan tsari da ƙa'idoji, kuma tsayawa zaɓe bisa waɗannan ƙa'idoji ne ke sa a sami 'yanci da gaskiya. Ya ce a gare shi idan aka tambaye shi abin da ke faruwa a Kano, abin da ya saba faruwa ne: Kano ta kasance jiha mai ci gaba mai fafutuka ta fuskar siyasa da aƙida. Sannan ya ƙara da cewa ya kamata mutane su san cewa ba su zaɓi mutum shi ke nuna ya ci zaɓe ba har sai ya cika dukkan sharuɗan da za su saka ya zama shugaba ga al'umma. A nan kuma jam'iyyar NNPP mai mulki reshen jihar Kano ta gabatar da zanga-zanga zuwa Abuja saboda abin da ta kira da ana neman soke nasararta a zaɓen shekarar 2023. Rahoton jaridar Daily Trust ya nuna cewa shugabannin NNPP sun ce idan har aka karɓe gwamnatin Kano daga hannunsu za a iya haddasa rikici. A wani jawabi da Latifa Johnson ya fitar a ranar Laraba, ya yi gargaɗin cewa wannan rigima za ta iya shafar har sauran ƙasashe na Afirka. Shugaban mai binciken kuɗi ya karanto jawabin da shugaban jam'iyyar NNPP na riƙon ƙwarya Abba Kawu Ali ya rubuta a ofishin ECOWAS. NNPP ta kuma yi tattaki zuwa ofishin jakadancin Amurka da na Birtaniya da babban ofishin ƙungiyar EU ta Tarayyar Turai a garin Abuja. Shugabannin na NNPP sun ce daga hukuncin kotun sauraron ƙarar zaɓe da na ɗaukaka ƙara ta fito cewa ana so a zalunci mutanen Kano. Jawabin Abba Kawu Ali ya ce mafi yawan al'umma sun zaɓi Abba Kabir Yusuf na NNPP a watan Maris, amma ana shirye-shiryen domin tsige shi.
Sai dai jam'iyyar ta ce ba za ta yi watsi da takardun CTC da aka fitar ba. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labarai ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayinku ko kuma a kan lambar wayar mu 08096399266. Ta bara mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun da kuma labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga labaran zai ɗora. Makarantar Raudatul Afnan and Islamic Model School ta gabatar da saukar karatun Alƙur'ani mai girma na ɗalibai 25 tare da mahaddata 23. Taron ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin uban taro Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ɗan Amar Alhaji Aliyu Harazimi ya wakilce shi.
Mai martaba sarki yana horo ga waɗannan wanda suka sami haddar Alƙur'ani da wanda suka sami sauka ta Alƙur'ani. Wanda suka samu sauka ta Alƙur'ani, kada ya zama kun sauke ne, wato sauka kuka yi ba saukewa kuka yi ba. Don yanzu ya kamata ku fara karatu, ku shiga cikin karatu, ku fahimci Alƙur'ani, ku fahimci yadda yake, sannan kuma uwa uba ku yi aiki da shi.
Haka zalika, Sarkin Fada Hakimin Ƙaramar Hukumar Tarauni Malam Ado Kurawa ya sami halartar taron, inda ya bayyana farin cikinsa tare kuma da yabawa yaran da suka samu damar yin sauka.
Duk da haka dai muna muku godiya, Allah ya saka muku alheri da wanda suka taimaka da dukiyarsu da wanda suka taimaka da jikinsu suka zo wannan guri, Allah ya saka musu alheri. Assalamu alaikum.
A nasa jawabin, darakta a makarantar Sheikh Kamal Abdulkadir ya nuna farin cikinsa tare da jan hankalin iyayen yara domin tsayawa sosai ganin sun ba su ilimi da kuma biyan kuɗin makaranta a kan lokaci.
To, wannan makaranta an kafa ta a watan September 2016 da ɗalibai da ba su kai mutum 9 ba. Amma yanzu muna da ɗalibai sama da 700 cikin falala da holewa ta Ubangiji. Kuma a cikinsu muna da mahaddata ɗaiɗai waɗanda muka yi a yau su 23 ne, duk da akwai waɗanda sun biyo bayan su fiye da su 20. Illa iyaka su suna ƙarƙashin screening, wanda in Allah ya yarda a wannan shekarar da za mu shiga 2024, in Allah ya yarda za mu sa rana da za mu sake yaye wani batch ɗin.
Shi ma shugaban malamai na makarantar Malam Bashir Aliyu ya nuna farin cikinsa da kuma jan hankali ya yi ga ɗalibai wajen neman ilimi da kuma yin aiki da shi.
Alhamdulillah, a wannan yaye ɗalibai da muka yi na mahaddata, mun samu mahaddata guda 23 waɗanda sun haddace ƙur'anin nan kuma cikakke izu 60 gaba ɗaya. Kuma bayan haddada suka yi, an musu sikirinin wajen malamai daban-daban. Sannan muna da ɗalibai waɗanda su kuma.
Saukar ta sami halartar manyan baƙi, ciki har da Alhaji Umar Bala Bambale, Sarkin Ban Doma. Wasu daga cikin ɗalibai mahaddata sun bayyana irin farin cikinsu da suka kasance da ganin wannan baiwa da kuma dama da Ubangiji ya ba su.
Alhamdulillahi, farin ciki sai dai kawai mu gode wa Allah, shine kawai abin godiya. Mun samu hadda farin cikin Alkur'ani, gashi ma haɗu da 'yan uwa da abokan arziki kowa, alhamdulillahi, Allah mun gode ma kawai.
Aisha Ɗahir Muhammad, ina daga cikin wanda suka yi saukar Alkur'ani mai girma.
To wane irin farin ciki zaki nuna dangane da wannan rana?
Gaskiya ba zai iya faɗuwa ba farin cikin da nake ciki a yanzu.
Ina jan hankali ga 'yan uwana mata da kuma sauran ma 'yan uwana na musulmai da su ringa ƙoƙari su riƙe Alƙur'ani. Don Alƙur'ani shine komai a rayuwar nan. Alƙur'ani zai baka mamaki.
Masu hadda.
To wane irin farin ciki zaka nuna dangane da cewa yadda kake ƙarami a 'yan shekarunka ka samu hadda Alƙur'ani?
Ba abin da ya ce sai dai in ce alhamdulillah.
Har ila yau makarantar ta karrama wasu mutane da suke ba da gudunmawa ka'in da na'in ba tare da sun gajiya ba. Taron ya gudana ne a jiya Laraba 29 ga watan Nuwamba a unguwar Karsara da ke ƙurnin birnin Kano.
أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
'Yan bindiga sun kashe mafarauta 18 a wani harin da suka kai a ƙaramar hukumar Bali da ke jihar Taraba. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an kashe mafarautan ne 15 ne a wata arangama da 'yan bindiga a wani dutse kusa da garin Maulid a ranar Talata 28 ga watan Nuwamba. An rawaito cewa 'yan bindigan da yawansu ya haura 200 sun yi yunƙurin kai hari ga garin Bali, helikwatar ƙaramar hukumar Bali da wasu ƙauyen da ke kewaye, amma mafarautan sun yi artabu da su. 'Yan bindigan waɗanda suke ɗauke da miyagun bindigu da suka fi na mafarautan sun halaka mafarauta 15 a yayin artabun. Wata majiya a yankin mai suna Musa Umar ya bayyana cewa mafarauta 14 ne suka mutu a wurin artabun, yayin da wasu mafarauta da dama suka samu raunuka, ɗaya kuma ya mutu a har yanzu zuwa asibitin Jalingo, wanda adadin su ya kai 15. Shugaban ƙungiyar mafarauta na jihar Taraba, Adamu Dantal, ya bayyana cewa an kashe mambobinsa 15 a wata arangama da 'yan bindiga. Ya ce 'yan bindigan sun kuma kama mambobinsu, wato sun musu kwanton ɓauna a kusa da garin Daka a ƙaramar hukumar Bali, inda suka kashe mafarauta uku. Jami'an kwastam sun kama harsashi 975 da aka ɓoye a cikin buhunan shinkafa da aka yi fasaƙaurinsu zuwa Najeriya daga ƙasar waje. Jami'an da ake aiki a jihar Ogun ne suka kama waɗannan harsasai a buhunan shinkafa biyar kan hanyar Palace Ayetoro a ƙaramar hukumar Imeko Afon. Kwantarolan kwastam na yankin, Ahmadu Shu'aibu, ya ce an kama makaman ne bayan masu fasaƙaurin sun yi ƙoƙarin wucewa da su ta ɓarauniyar hanya. Ya ƙara da cewa bayan samun bayanan sirri kan ayyukan masu fasaƙaurin zuwa Najeriya ne a ranar Litinin suka kama alburusan. A cewarsa, ana ci gaba da bincike domin kamo masu hannu wajen fasa ƙwaurin makaman domin su fuskanci hukunci. Jami'an sun bayyana fasaƙaurin a matsayin babban haɗari da ake taimakawa ayyukan ta'addanci da ke ci gaba a Najeriya wanda yake ci masa tuwo a ƙwarya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin Edita Abubakar Murtala Ibrahim, ni da karanto Amina Tahir Mamman Riskuwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.